A masu kallon, barka mu sake kasancewa da mu ga labarin da nake tafa da shi. Tinubu ya yi ganawar sirri da shugaban majalisa da 'yan majalisa a Bila. Hukumar yaƙi da cin hanci ta Kano ta dakatar da ginin wasu shaguna a asibiti. Omo Agege ya ayyana takarar sanata ya mara wa Tinubu baya. Abdullahi Umar Ganduje ya danganta bara da rashin kula da masu nakasa. Ga saƙon labarin da nake tafa da shi ta da ni har kullum ku Alwan Sala Abu Afras. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da wata ganawar sirri da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas tare da wasu 'yan majalisa a fadar shugaban ƙasa bayan sallar Juma'a. Rahotanni sun nuna cewa ganawar na da nasaba da mahimman batutuwan siyasa da tafiyar da gwamnati. A wani ɓangaren kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta dakatar da ginin wasu shaguna da ake yi a jikin katangar asibitin Daɓai da ke Gwale. Hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen al'umma, inda hukumar ta sanya jan fenti a wuraren tare da fara bincike domin gano gaskiyar lamarin. A wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Obi Omo Agege ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar sanata a shekarar 2027. Haka kuma ya bayyana goyon bayansa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake tsayawa takara a wa'adi na gaba. A nan kuma, tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya bayyana cewa ƙaruwar bara a tituna na da nasaba da rashin kulawa da masu nakasa. Ya yi kira da ƙara ɗaukar mataki na musamman domin tallafawa wannan rukuni na al'umma. Waɗannan su ne takaitattun labaran da ku samu da tashar mata Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum naku Alwan Sale Muhammad Abu Abbas. Ku ci gaba da kasancewa da Asra 24 TV domin samun sahihan labarai. Mun gode.